Ya saki matarsa, sai na je na kira matar tawa. Na ce mata, ke a ina na sake ki ka je kike ba mai labari? A ina na sake ki? A ina na sake ki? Wai ai na shira na ce mata waye na ce ko eh, kaman ma ba laifin Meran.
A ni ban ga laifin Meron ba.
Kaman ma ba laifin Meron.
Ai yanzu da ka gaya min labarin gidanka in yana fitowa daga daga matarka ne.
Daga wajen ta ne ita take musu bayani, Yes.
To ban ma ga laifin Meron ba yanzu, amma kuma duk da haka ni laifinka ne ga baki ɗaya nake kallon a cikin wannan abin, G Fresh Al'amin. Mace, bari in gaya maka, ko good evening take yi a titi, ka san good evening ai, ga viewers ɗinmu da ba su san me good evening ba, wato ina nufin karuwa kan titi. Yawwa, karuwan da take kan titi, ka zo ka ce mata kana so ka aure ta, ta ce maka, "Okay, ni na tuba, insha Allah na daina wannan karuwancin." Ya kamata a matsayinka na wanda ka ɗauke ta akan wannan titin, kai ma ka dakatar da ita daga wasu abubuwa, ka nuna mata da cewa ita fa matan aure ne. Wa'annan kawayenta da suke saya suke yin good evening, ya kamata ta aje su. Idan ba ta aje su ba, shi zaman aure sai haƙuri ne. Watan wata rana za ta zo ta kalli abin da ya burge ta kuma game da su, and she will feel like going back to the streets. Ka san me yasa na kawo maka wannan example?
Mm-mm.
I'm pretty sure Mero, she don't know your wife sanda ka aure ta. Haka ne ko ba haka ba? Duk da cewa ban sani ba.
Eh, tana magana wai sun san juna kan gidan waye, amma dai ba sa hira su, amma yanzu kin ga har za ta je ta mata narrative bayani irin wannan.
No. No, this is not the answer of my question.
Ba
Irin azin sun san juna ne a in real life?
A'a, ba su san juna ba a real life gaskiya.
Ba su san juna ba. Sai dalilin ka. To idan ba ma dakikanci ba.
Wallahi.
Ni wallahi ko mutumin da na san dalilin mutum bana zagewa in yi hira idan babu wancan mutumin da na sani a gurin. That's one thing about this life.
Ni ban san me yasa daga mun samu wani matsala ma wai sai a zo a ce ke ce. Ni abin yana bani mamaki. Ya kina can gefe kina rayuwarki.
Ka bar su mana kai, ka bar su mana su ta ce ni ne. Da ni ne zai haifar da abu a jikina, da bai haifar ba. Ni bakin su ko menenen su ba abin da zai mun, saboda kawai saboda kai you are innocent. Allah, you are innocent. Saboda kai you are innocent. Kawai sai wasu 'yan iska su zo su dinga cewa ba haka ba, sai Allah ya karɓa maganar 'yan iska. Ai ba haka ake ba, da mutane da dama da ba za ka ji su ba a duniyan Allah nan. Ai abin da 'yan TikTok ɗin nan suke faɗa a kaina da sanan da suke nuna min, to da zai hana Allah ya mun wani abu, wallahi da yayi tuntuni. To ba zai hana ba. Ba zai hana ba ne, ba zai hana ba. Ni ba ma wannan ba fa, wai dan ana ce wai ni ne ba fa yake damuna. Wallahi azim, abin da na tashi da bakin cikinsa shine, ya za a yi ka bari karuwai su san sirrin gidanka, G Fresh, har mu su zo su kafa live suna narrating abin da yake faruwa? Dan Allah dan Annabi, ya za ka yi ka bari ka yi wannan gangancin?
Na gaya miki Laifin ita matar tawa ne.
Karuwe.
Laifin ba ai ko ma ba karuwai ba, ba magana ba wani hujja wai wani ya je ya san sirrin ma mata ta, wai ta san sirrin gidan ma har ta zo tana narrating, tana bayani. Wannan abin ya bani mamaki, kuma ina fara gani, ina jin duk abin da suke faɗa a live din, ina jin su. Sai na je na kirawo ta, na kirawo matar ta, na ce ni da ke, ni na sake ki? Na ce ki gaya min a inda na sake ki. Ki gaya mini.
Kar ma ka faɗa maganar da kuka yi da ita, bai kamata ba.
Wai ai na ce waye na ce me eh mana To dan me za ta ce za ta je ta
Kar ma ka faɗa maganar da kuka yi da ita. Kar ka faɗa. Ku kulle ƙofar nan mana.
Mutane bayani cewa ni na sake ta, kuma wai din wai duk ga yanda muka yi, ga yanda muke rayuwa da wa aka yi waye akan me? Ni kawai ji na yi kawai tana ta bayani akan duk wasu abubuwan da muka
Maganar da kuka yi da ita bai kamata ka zo ka faɗa a nan ba.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Gurin. Da wasu san zo wasu yaran mata wasu yaran mata su kuma
Kai! Wallahi ina respecting ɗin mai wannan ba. Ina mata kallo kamar irin mutum da mai hankali ne, mai ilimi, da she is minding her business, babu ruwanta da maganganun mutane. Ashe munafuka ce ta kasa.
Ga Ga Hassana Sani nan, ɗauko ta. Hassana Sani.
Ta ce mini hi.
Hassana Sani mata ce ne mata hai.
Ko ta turo da
Ba wani abu bane wannan, ni ban ɗauki abin komai ba saboda ni ban ni ban yi faɗa da
Ni wallahi bai dame wa na ganta. Ni wallahi ni abin da mutane za su faɗa a kaina, ina ruwana. Ni kawai ba na son sirrin ka ne yake fitowa.
Ni ban ma yi faɗa da matata ba ni.
Ni yanzu let me ask you something kafin na wannan Hasina ta yi magana. Tun ka gan na rabu da wannan previous mijina da kullum, excuse me, let me, bari in gama magana nan tukuna ki magana mamana. Tun ka ga na rabu da wannan previous miji nan, ba kullum zaka ji karuwai da yan daudu suna kawo labarin gidanmu, gaskiya ne, amma sai su lulluɓe shi da ƙarya a ciki ba? Tun ka gan na fita na bar gidan, ka kara jin sirrin sai da Sadiya Haruna? Halta fa, bari in gaya maka, ka san da cewa a gidan can ban da sirri. Halta idan zan yi tafiya from Maiduguri to Kano, ni zan gaya wa mijina irin I am traveling. To he go go open that olori buruku mouth, go tell my co-wife. My co-wife go come pack am, go take her when TikTok.
Sorry, sorry.
Ah, I suffer for these people hard. Za ta zo ta kwashe ta gaya wa karuwai 'yan TikTok. Karuwai da 'yan daudu su zo su fara, ah, ai ta ma zo Maiduguri, gobe za ta tafi. Dan Allah ka duba insecurity da muke da shi a nan kasa Najeriya. A nan kasa Najeriya, a whole celebrity like me zan yi tafiya, wai a je a sanar da shi a duniya zan yi tafiya. Wannan ba ni zan kai kaina. Oh. Ni babban bakin ciki na a nan shine, please, sirrin gidanka ya daina fita.
Ki haƙuri.
Hasina, sannu da zuwa.
Anti Sadiya, kin san menene?
Mm-mm.
Ina tashi na ci karo da bidiyon Mero. Su har wata a ciki, ni abin ya mun ciwo, ko kuma za su kafe ni su zage ni. Wai ke kike kashe masa aure. To saboda me wai in ya zo Kano? Kin fahimta? To duk irin wa'annan zancen ki daina sawa a ranki, ki rabu da su, ta Allah ba tasu ba. Duk maganganun da za a faɗa an faɗa baya. Yanzu wa'inda za a faɗa ba su dame ki ba.
Hasina, in fa kina live ɗin nan fa, ba wannan zancen nake yi ba. Ba wannan zancen nake yi ba, Hasina. Mutane sun daɗe ba su faɗa ba. In yana damuna na miskara zarratin, Allah kada ya bar rabon duniya da lahira.
Na sani.
Because na san wace ce ni. Ni abin da yake damuna, ya aka yi suke sanin sirrin gidan G-Fresh? Abin da nake so a sa mishi stop kenan.
Eh, wannan yana da kyau.
Su je su faɗa ni na kashe mishi aure, sun daɗe ba su faɗa ba. I'm so fucking what?
Wannan yana da kyau, Anti Sadiya. Kin san menene? Kin san menene? Wannan duk suna faɗa, amma bai kamata a ce suna fitowa suna ɓata G-Fresh akan wannan ba, ko da sun san sirrin gidansa. Yanzu me kin ga 'yar gidanmu ne. Muna yin live da ita, bai kamata a ce dan wannan ba ta fito ta kafe shi. Saboda wannan mutuwar auren ba kowa ne ya ji ba. Gaskiya ba mu ji daɗi bai da take ɓata.
To auren to auren waye auren waye ya mutu to?
A maganganun ki ke ma akwai wani a mutuwa aure, dama aure ya mutu ne?
Haka suka ce.
Akwai wallahi aurenta daram dam, bari in gaya miki, ba wani mutuwan aure, kawai dai muna dai da ɗan issue ɗinmu na cikin gida namu, amma ba wani mutuwan aure, ƙarya ne.
Kuma kowane gida da kuka gani akwai matsala, amma Daddy sai ka gyara, saboda ko me kana sakewa mace, kuma ka gani daga baya suna zuwa suna ha'intar ka.
Shi ne kawai. To In ta ga za ta iya sakin kanta, is free, she's free.
Shi ne kawai.
Ni ba ni da damuwa, ina nan a shishin gide. Ni ba zan wani damu, ni na bar magana wai wani damu da wani mace ta ce waye ko waye waye me. Ni dai abin da na sani kawai kyautatawa dai, ina kyautata mata, yauwa.
Kuma ka ga maganar Anti Sadiya, wallahi Daddy, Anti Sadiya tana ƙaunar ka.
Shi ne kawai daidai gwargwado.
Duk abin da ta faɗa maka, wallahi ta faɗi daidai. Ya kamata a daina sanin sirrin gidanka.
A'a, na ce miki fa Hasina is one of ni kin ga ni na faɗa na daina magana kafin na a ce ai wannan bata da mu'amala, duk mutumin da ta yi mu'amala da shi sai ta tona mishi asiri. Ba uban wanda idan aka haɗu ba a faɗa, amma menene, haƙurin shine mafi alkhairi.
Yo, what's up, one? Ban san me yasa wasu suka mayar da aure a arewa kamar wasan kwaikwayo ba. G-Fresh, da kai nake. Ka mayar da aure kamar siyan suya a titi? Ka siya da sauri, da sauƙi, kuma sannan ka zubar a kowane lokaci? Yaya mutum zai iya yin aure yau, gobe ya saki, washe gari kuma ya sake wani auren? Kamar irin kana sabunta subscription. How? Wallahi abin kunya ne, kuma ya soma zama abin da ba ladabi. Aure ibada ne fa, aure ladabi ne. Aure da kake ganin shi, but I don't even know yadda zan saka maka shi.
Amma kai ka mai da shi kamar episode na TikTok, kullum sabuwar amarya, sabuwar drama. To it doesn't make any sense. A arewa muna darata aure, muna darata iyali, amma wannan halin na karɓo mata ka mayar da su, ka karɓo wata cikin kwana 2, kwana 3, irin kaga kenan abin ya zama shashanci kenan. Abin takaici ma shine matasa suna kallo, suna ganin kamar daidai ne, kuma ba daidai ba ne. Aure ba wasa ba ne, mata ba kayan haya ba ne da za a dinga karɓowa ana maidawa anytime da ake so. Kuma bari mu faɗa a sarari kowa ya sani, duk arzikinka, duk shaharanka, duk followers ɗinka ba su baka damar ka yi wasa da 'ya'yan mutane kamar kayan gwaji ba. Ka tuna kana da, ko baka da shi, kana da ƙanne ko kuma kana da family. Idan aka yi musu haka zaka ji daɗi? Ka girmama al'ummar da kake da ke, ko da a ce ma okay, let's assume ka ce baka ganin baka girmama, ba za ka girmama aure ba, ka girmama al'ummar da ke kallon ka. Aure ya zama kamar sport a hannunka. Kuma abin da ya fi muni shine ka fara sa mutane ganin kamar da'a da haƙuri sun zama tsofaffin al'adu. Ga duk wani matashi da yake sauraro, wallahi kada ku koyi da wannan halin. Aure ba challenge ba ne, aure ba trend ba ne, nauyi ne, haƙƙi ne da Allah ya ɗaura mana, mutunci ne. Idan wasu suna so su mayar da shi abin dariya, ba za mu yi shiru ba, kuma ba wai shine zai sa wai ba za mu faɗa ba. Wallahi sai mun faɗa. Domin wallahi wasu sun mai da aure kamar irin da saki da sabon aure kamar ado, kamar irin yadda kuke siyan abubuwa irin a Jumia ɗin nan da su Konga ɗin nan da su Temu, ka saka abu a cart ka cire shi, kun gane ai, ka ƙara sakawa a cart ɗinka, ka ƙara cirewa, ka cire wannan ka siya. Allah sa mu dace.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.